Ah, wannan waye wannan kuma?
Wannan lafiya, me ya same shi?
Bari in je in duba an ga komai. Malam lafiya, me ya faru? Malam lafiya?
Ka yi mamakin tare ka ko?
Yanzu abokin rayuwata za a kau da shi a kusa da ni.
Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba a doron ƙasa.
Fatima, ya kamata ki wa kanki da kanki adalci. Duk ɗan adam da kika gani a rayuwa yana rayuwa ne daidai iya lokacin da Allah ya ɗiba masa a rayuwarsa ta duniya. Ba ƙaramin kuskure ba ne mutum musulmi ya tunanin kashe kansa don ya rasa wani nashi a duniya. Wannan kuskure ne kuma karki da ki sake. Kin ji?
Mutumin nan ya taimaki rayuwata. Ba da mugun nufi yake tare da ni ba. Don me za a aikata masa irin wannan mummunan abin ba tare da laifinsa ba? Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Fatima, ita fa duniya da kika ganta nan, wasu su zo ne su koma sannan wasu su zo. Idan ɗan adam zai yi tunanin gwara ya bar duniya sakamakon wani nashi ya mutu ko an kashe shi, da duniyar bata kai iwar haka ba. To amma bari mu gaya miki wata magana. Kin ganki yarinya ce karama, kina da sauran lokuta a gabanki. Ba mamaki mai taimakonki a rayuwa bai ma zo ba tukun. Kuma ina miki fatan alkhairi, Allah ya kawo shi da gaggawa. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Barka da zuwa.
Lafiya, na gajiya.
Barka da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah, san da zuwa.
Ga 'ya'yan naka.
A'a. Lafiya, ina gajiya. Saurayi. Karɓi karɓi. Ya gajiya. You're welcome.
Lafiya.
Please.
Na gajiya.
Ku zauna. Sit down, sit down, sit down.
Dr. Ahmad? Wace ce wannan? Ban san ta ba.
Wato wannan sunanta Fatima.
Na'am.
Bata daɗe da zuwa hannuna ba. Kuma ta zo hannuna ne a matsayin bata da kowa, ba uwa ba uba. Ni na zama gatanta kuma ni ne ubanta, ni ne uwarta a yanzu halin da ake ciki. Ka ganta da.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Amin.
Dr. Ahmad, dama akwai magana da nake so za mu yi da kai.
Sure.
Tun daga yara mu dan koma gefe.
To shikenan, bismillah, bismillah. Yeah. Please, ku karɓi duk abin da kuke so. Bala a ba su duk abin da ya dace. Carry on.
Zan iya zama?
Ba damuwa.
A gode. Powerhouse Dala. Fatima, yayin da na ganki, idanuna suka yi tozali da siffarki, zuciyata ta yi nazari a kanki, sai na fara ji a jikina na sanki. A ina na sanki? Yaushe na sanki? Tana iya yiwuwa yau ne Allah zai kulla alaƙa tsakaninmu har na sanki. Sanin gaibu sai Allah maɗaukakin sarki.
To, a gaskiya ni dai ban san ka ba, sai dai in kai ne ka sani. Saboda ni duk wanda na sani nakan gane shi ne ta wajen muryarsa. To na tabbata da na taɓa sanin ka, da zan gane ko ta wajen muryarka.
Haka ne, Makaho ko makauniya su ne waɗanda Allah yake baiwa ikon gane wanda suka sani ta sautin murya. Wannan kuma iko ne na Allah Maɗaukakin Sarki.
Ka ga malam, kar ka wuce makaɗi da rawa. Magana ma da ni da kai ya haramta.
Yau ga abin mamaki. Abin mamaki. Bari in samu wani abin da za mu.
Ya Mazduk, na ga zuciyarka ta faɗa ƙangin soyayya. Don kuwa na fahimci kana son 'yar gidan Dr. Ahmad Tsoho. Me zai hana ka yi mata tayin soyayya a gare ta?
Bana tunanin zan iya sace zuciyarta kamar yadda ta sace zuciyata. Cewa fa ta yi kan na shige makaɗi da rawa, kuma magana da ni a wajenta ya haramta.
Kada wannan ya sa zuciyarka ta karaya. Yanzu ne ya kamata ka jajirce, ka naɗa ɗamara wajen samun abin da kake so. Don kuwa ka san baka shawara? Neman uwa ta gari na 'ya'yanka da kuma samun mata irin Fatima, ai sai ka yi da gaske.
Haka ne Hindu. Fatima mata ce ta gari a wajena. Zan daɗa zage dantse in dage domin in cika burina. Ita ce sirrin raina, ita ce kwanciyar hankalina. Sanki gashi a gabanki kuma a raye. Zan so ki tausasa zuciyarki ta yi mubaya'a ga zuciyar da ke bibiyarta. Idan kika yi haka, kin taimaki kanki, kin taimake ni, kuma kin taimaki addinin Musulunci.
Ina roƙonka, Mazduk, dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri. Ba na buƙatan ka a kusa da ni. Dan Allah, kai haƙuri ka bar ni a haka nake so in ci gaba da rayuwata. Ba na son ka zo ka shiga cikin rayuwata ka sa shi a cikin masifa. Ban buƙatan kowa a kusa da ni. Ba na buƙatar ka a kusa da ni. Ballantana wata aba soyayyarka. Ba na so.
Me yasa ta zaɓi ta yi rayuwa cikin maraici, ƙunci da takaici, bayan na zo mata da soyayya mafifici mai aminci wanda babu takaici? Ai ya kamata ta yi min adalci.
Haka ne, ya Mazduk, ni fa na fara karaya da al'amarin Fatima. Ka yi haƙuri, in baka shawara, ka nisanci zuciyarka da tata.
Kuma wato Alhaji, Fatima ta buƙaci ta rayu ita kaɗai ne. Kasancewar irin farin cikin da ya faru da ita a baya, tana ganin kamar ba za ta sake samun farin ciki makamancin wannan ba, dangane da abin da ta rasa a rayuwarta a yanzu.
Haka ne. To a gaskiya in dai haka ne, Mazduk ina da jan aiki a gabansa. Me sanadiyyar dishashewan farin cikinta da ya wuce a baya?
Wato akwai wani bawan Allah da Allah ya haɗa su tare. Ya taimake ta a rayuwarta matuƙar taimako. To Allah da ikonsa a yanzu dai ya rasu. So bayan rasuwarsa ga baki ɗaya sai zama tana ganin kamar babu wani abu da zai iya dawo mata a cikin rayuwarta na farin ciki, matuƙar ba shi ne ya dawo ba. Kaga kuma wanda ya mutu ai ba zai dawo ba. To da wannan nake ganin kamar Masduk zai sha wahala ko kuma sai ya dage sosai zai iya jawo ra'ayinta ta dawo kansa.
To a gaskiya zan umarci Masduk ya yi ƙoƙari ya yi iyayensa don ya ga ya dawo mata farin cikin da ta rasa shi a baya.
To Allah ya sa.
Amin.
Ni ma zan so haka insha Allah.
Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Sanda da Abba.
Yawwa. Fatima.
Sanda da.
Ke? Fatima. Ya yau na ganki cikin wani yanayi da ban saba ganin ki ba. Alamu ya nuna kamar kina cikin farin ciki. Menene ya faranta miki rai?
Dama Abba, so ne ke ka dawo maka albishir.
Albishir? A to wannan abin da nake jira ne. Bismillah, zauna dan ki bani albishir. Bismillah. Fatima, ina jinki.
Abba, dama so ne ke ka dawo maka albishir da cewa yau zuciyata ta amince da auren Masduk. Kuma yanzu haka a shirye nake da in ziyarci iyayen shi.
Masduk? A lalle Fatima, Fatima kin sa ni cikin farin ciki. Allah alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai wannan ita ce rana da nake jira ki min wannan albishir. Gaskiya na ji daɗi. Ni ma kin sa ni cikin ni'ima da farin ciki a yau. Ko kin san wani abu? Da mahaifinsa da ni aminan juna ne, tare muka taso. Kuma yau a ce wannan al'amari ya kasance, na fi kowa farin ciki. Wannan abin sai dai in ce Allah ya miki albarka kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci. A'a, haka abin yake.
Wani asibiti ne? Wani asibiti ne? Okay. Ba damuwa.
Ma? Yaya Nawas.
Wannan shine labarin Fatima, kasancewarta ba ta da iyaye a yanzu a rayuwar.
Da juriya da addu'a, kai ma za ka samu dukkan farin cikin da kake buƙata a rayuwa.
Insha Allah. Na gode.
Fatima kenan. Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe.
Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda zaka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, ya kamata ka san matakin da zaka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk.
Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu yi so biyu mu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba.
Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ya kawo mana ita cikin gidan nan, in kuma babu za mu bazama duniya neman masa. Dan yanzu matan ga su nan kaman ganyen bishiya.
Abin da za a yi kenan.
Ai abin da nake so ba ki fahimta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kuma bari in je in ɗauko agogo na a mota.
Ah. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna? Ah, Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, Ɗan uwana, jinina, rabin jikina. Wanda na gaya miki ya ɓata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa na kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shi na taho da shi. Abokina, ga Fatima, ita ce uwar 'ya'yana in Allah yadda.
Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba.
Nawas. Nawas. Abba. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya ƙoƙari na in gana dawo da shi yadda yake a da.
Wurare daban-daban kuma zai iya musu murya iri ɗaya.
In tambaye ka mana.
Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni.
A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace, sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari. Ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta, wani na soyayya da macece, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci?
Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma.
Rabuwar masoya, musamman wanda suka ƙulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa.
Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya.
Tun ɗazu nake ta neman ki, ki ashe kina ciki. Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi?
Ni kaɗai ce a cikin gidan.
Kuma ba abin da nake yi.
Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki, ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ya tada hankalinki nan gaba.
Kamar ya kenan? Kuma me kake nufi?
Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin, rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa. Domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko tunanin wata mace ba ke ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki alkawari cewa za ki riƙe min amana bakin rai bakin fama.
Abba, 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 gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane?
Ba shi bane. Wannan ma ni ban taɓa ganin mai kama irin tashi ba.
Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shi ne Nawas ɗina ba?
Wannan ba Nawas ba ne. Ni ban taɓa ganin wannan ba. Ki haƙuri.
Har yanzu da sauran lokaci, lokaci kuma bai ƙure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka.
Dama burin zuciyata kenan, ya zamanto kina gani. Kuma yanzu gashi sun buɗe, Allah ya riga sa sun buɗe. Bayan da ban yin ɓoye miki kaina ba, amma abin ya tira dole sai da kika gano ni.
Me yasa kai ƙoƙarin ɓoye min kanka? Me yasa baka bayyana min kanka ba? Ka nuna baka sanni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin ba mai tambaya amsa ya riga ya wuce. Saboda yanzu kake manta Fatima, auren ki sauran kwana 2.
Aure? Kana tunanin in zan cire ka a zuciyata kenan? Kar ka manta, kan ka tafi ka bani sarƙa da awarwaro wanda nake tunawa da kai. Allah sarki, sai gashi yanzu ka dawo, ka nuna baka sanni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin da na dawo, babban burina a duniya shine in zo na ido biyu da ke. Ina zuwa sai na tarar da ke da abokina Mastuk. Da Allah, Fatima, mu yi haƙuri da juna. Mu haƙura da Allah. Mu sa a cikin zuciyarmu kamar ba mu taɓa ganin juna ba, mu san juna ba. Da Allah ki haƙuri.
Yanzu kai har kana tunanin amintacciyar soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani? Amma in ka min haka baka min adalci ba. Me yasa zaka shirya haka baka shawara da zuciyata ba? Nawaz, ta ya za a yi in daina son ka? Ta ya za a yi in cire tunaninka a zuciyata?
Haƙuri za mu yi, Fatima.
Ba mu da wata hanya da za mu iya komawa kamar da.
Kai da wa kuka yi magana babu wani hanya da za mu dawo kamar da?
Kama hannuna. Kama hannuna mu tafi. Kama hannuna ki bi ni mu tafi. Mu tafi inda za mu je mu zauna mu yi rayuwa mu kaɗai. Mu tafi inda za mu je Masduk ba zai ƙara gaina ni da ke ba. Ki kama hannuna mu tafi. Ki kama hannuna. Kama! Abin da zuciyarki take raya miki, mata zuciya haka take raya mu. Ki haƙuri ki zauna ki auri Masduk. Idan kika aure shi tamkar kin aure ni ne. Zai kyautata miki sosai. Mutumin kirki ne sosai. Da Allah. Kuma ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ba na so ya san wani abu ya faru tsakanina da ke. Ba na so ya san komai da yake gudana tsakanina da ke.
In Allah ya yarda, na maka alƙawarin Masduk ba zai san ko me tsakanina da kai ba. Nawaz, ta ya za a yi in manta da kai, in cire ka a zuciyata?
Soyayya ta ni da ke amintacciyar soyayya ce, amma na tabbata Masduk zai iya sa ki manta da ita. Zai iya sa.
Kai Masduk, me kake ni aikatawa?
Kisan kai. Na zo ne domin na kashe Nawaz da hannuna.
Ka haukace ne? Ko kana taɓin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi, shi ne za ka kashe?
Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawaz lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace min sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata. Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi, na damƙa a hannun wannan a tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi. Sai gashi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abin da na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abin da na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abin da na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini, saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abin da ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba. Yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka Shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka.
Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shaidanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, ƙin magana yayi, ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Sai gashi daga bisani ya same ta, ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Ku duba ku gani, wannan hoton Nawas ne. Fatima ita Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa.
Sadaukar maka da soyayyar Fatima, ba kai ka sadaukar min da ita ba, saboda ku kasance cikin farin ciki. Abinda ba ku sani ba shine a yanzu haka na riga na sa an canza sunan da yake kan kati kuma an raba wa duniya. Kasance cikin farin ciki. Ba ku yi haƙuri.